Shaidanu. Sai haka yanzu shaidanin Kaduna ke hannu? So daga koyaushe ka abi son zuciya, ba wani ma'aunin naka sai naka. Shehu Bauchi da baƙin cikin shi ya mutu. Ziyarar da na kai Shehu na farko na ƙarshe, wanda kwana 9 bayan ziyarar Shehu ya wafati a Abuja, shi aka kan amai da Shehu Bauchi. Ina zuwa, abin da ya muryar shi ba ta fita, ya ce ina tsinan nan gwamnan kunnan. Da baƙin cikin shi Shehu Ɗari ya rasu. Shehu ko bai san Allah ba, furfurarsa kai a wannan shekaru a ce ya rasu da baƙin cikin ka, ai ka haɗu da bala'i. Balle waliyin Allah, hafizin Alƙur'ani, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wanda Shehu Ibrahim ya taɓa shi. Kuma akan hakkin shi mai kaci mai ciwo mutum, Shehu ya ce min ni abin da na fi ban so su ƙara gaya mun wai ya sa an taka Ƙur'ani. Kuma haka ne. Har yanzu wasu almajiran gidan Shehu Ɗahiru ba san inda suke ba. So da haka muna kira Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka biyo Ƙur'anin ka haƙƙinsa a gurin wannan mugun mutum. Da ka san zuciya yana jawo ne ka ɓace ne daga hanyar Allah. Da haka Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi'il hawa. Ka gani, kada ka bi son zuciya. Da annabin Allah ba ake gayawa, amma ana gaya masa ne don mu ci. Allah ya san Dawud alaihi salam ba zai bi son zuciya ba. Wala tattabi'il hawa, kakka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, ballantana son zuciya ya batar da kai ya raba ka da hanyar Allah. Son zuciya yana gun mene? Yana sa mutum ya rabu da hanyar Allah. Duk wanda ya fi son zuciya ko yin walitaka shi, wallahi sai ka gani baro-baro ya kaucewa hanyar Allah. Ka gani.
Wannan shine asalin abin da yake faruwa bayan kama El-Rufai da ake cewa dama can wato Sheikh Dahiru Bauchi ya masa addu'a, shine abin yake faruwa da shi.
Sai haka yanzu shaiɗanin Kaduna ke hannu? So daga
Shin ku faɗa mana ra'ayoyinku, hakan yana iya kasancewa ko kuma jarabta ce ta Allah?
koyaushe ka abi son zuciya, ba wani ma'aunin naka sai naka.
To fatan mu sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.
Sheikh Ɗahiru Bauchi da baƙin cikin shi ya mutu.
Allah kuma ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, sannan ku danna mana like, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Ziyarar da na kai Shehu na farko na ƙarshe, wanda kwana 9 bayan ziyarar.